Yanzu ina ganin watakila ke yi ba mamaki waɗanda duk suka san Alƙadi Iyad da littafin shi, watakila wani bai taɓa jin cewa kashe Alƙadi Iyad aka yi ba in ba yau ba. Eh, kuma wani bai taɓa jin cewa wanda suka kashe Alƙadi Iyad ba suna da intisabi zuwa ga da'awar shi'anci ta fuskar cewa wannan shi mahadi ne. Ba taɓa ji ba. A gurin wayannan 'yan ɗariƙun, ko suna karantar da Ashifa, ba ka ji a bakinsu cewa Alƙadi Iyad kashe shi aka yi kuma ga dalilin mutuwarsa. Don me? Saboda wanda ya yi kisan, watakila tono cewa waye ya yi kisan zai sa su samu matsala ta fuskar alaƙa, shi sa ba za a sani ba. To bari rufe da hadisi ƙwaya ɗaya. Kun san akwai hadisin da Annabi ya yi magana akan sifa ta kawaris ko? Annabi ya faɗa daga cikin sifofinsu akwai attahalik, akwai ajiye gemu, akwai mai kaza kaza. Wa'annan sifofin nasu, dan girman Allah, sau nawa kuka sha jin yan ɗariƙu suna cewa wannan sifar ahli sunna ne ke da ita? Dala suna karanto hadisin su jingina mana ko ba sa yi? Eh, to bari zan karanto maka wani hadisi zaka ji a cikin sifar kawarij da Annabi ya faɗa, wanda wannan riwaya na rantse da Allah baka taɓa jin ta ba a bakin yan ɗariƙu. Sannan sai in fitar maka da hukuncin da nake so in fitar maka da shi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad 738, sannan ya tabbata cikin littafin ɗansa As-Sunna na ɗan gidan al-Imam Ahmad 1504, da kuma littafin As-Sunna na a wannan Abubakar bin Abi Asim 920 da ainihin wato tara. Wannan hadisin abinda Miqsam Abul Qasim Maula Abdullahi bin al-Haris bin Nawfal yake cewa kharastu ana, na fita ni wa Tildu bin Khilab al-Laisi. Wayannan ya ce mu bi muka fita hatta ataina Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, muka zo muka samu Abdullahi dan Amr dan As. Da muka zo muka same shi, huwa yatufu bil baiti mu'alliqan na alaihi bi yadayhi, yana dawafi a ɗakin Allah ya makale takalmansa a kafaɗa. Fa qulna lahu, sai muka ce masa: hal hadarta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina kallamahu at-Tamim bin yawm Hunain? Yace suka tambaye shi, dan Allah kana nan ranar Hunain, ran da Annabi ya rarraba wa mutane dukiya, sanda wannan matsalar ta faru ranar Hunain, kana nan lokacin da wannan mutumin Zulkuwaisara at-Tamimi ya zo ya ma Annabi magana? Qala, sai ce na'am, eh ina nan. Yace aqbala rajulun min Bani Tamim yuqalu lahu Zulkuwaisara. Yace wani mutum daga cikin kabilar Tamim ana ce masa Zulkuwaisara ya gabato. Fa waqafa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zo ya tsaya kan manzon Allah. Wa huwa ya'idu an-nas, alhalin lokacin manzon Allah yana wa mutane karatu. Fa qala, sai ya ce ya Muhammad, qad ra'aytu ma sana'ata fi hadha al-yawm. Yace wa manzon Allah, ai na ga abin da kai a yau. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce masa: wa kaifa ra'aita? To da.
Wanda ya daidai da 16 ga watan 8 shekara 2023, a wannan masallaci na Alhaji Inuwa Muhammad Inuwa Mai Ingila, a wannan layi na Ringiro, opposite LEA Askwalaye, a masallacin da ɗaya daga cikin 'yan uwa, wato Imam Zakariya Addimashki, yake jagoranta. Wannan ita ce rana ta farko da za mu yi muƙaddima wajen fara karatu a cikin littafin Ashifa na shehun malami, wato Alƙadi Iyad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, kafin mu shiga cikin littafi mu fara, sunna ko kuma tsari na malamai, musamman ga malamin da ya riga ya mutu, sannan kuma musamman malamin da ya mutu ba yanzu ba, galibi idan an zo a ranar farko kafin a fara karatu, ya kamata ka san malamin da za ka karanta littafin shi ko za ka karantar da mutane waye shi, yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, wace hidimta ma addinin ya yi, wani ƙalubale ya fuskanta. Waɗanda yana da kyau a ce mutane sun san wannan. Wannan littafi da ke hannun mutane na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, wato warkarwa dangane da sanar da kai abin da ya shafi haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine sunan wannan littafi na Alqadi Iyad. Alqadi Iyad sunansa Abul Fadli, alkunyarsa kenan, Iyad bin Musa bin Iyad bin Amru bin Musa bin Iyad As-Subti Al-Yahsubi. Wannan shine cikakken sunan wato mai littafin Ashifa. Wannan littafin fa, saboda shaharar da a nan ƙasan da, idan an haifi 'ya'ya har sunan nan ake sa musu, Ashafa. Duk wanda ka ji da suna Ashafa, to daga wannan littafin ne, Ashifa na Alqadi Iyad. Al-Imamu Alqadi Iyad an haife shi hijira na 476, ya rasu hijira 544. Kaga yanzu in ka lissafa kusan shekara 1000 Alƙadi Iyad ya baya duniya. Saboda haka ba tsarin Ibnu Taimiyya ba ne, ya riga Ibnu Taimiyya zuwa duniya da kusan shekara 200 da wani abu, mai littafin Ashifa na shi Alƙadi Iyad. Wannan ya sa malamai da dama suka yi tarjamarsa a littattafansu da yawa, saboda malami ne da ya shahara a duniyar karatu. Akwai littafin Qala'idul Iqban, akwai littafin As-Sila, sannan akwai littafin Al-Kharida, akwai littafin Al-Bughyatul Mutalammis, akwai Imbahur Ruwati, da kuma littafin At-Takmila Libnul Abar, sannan akwai Mu'jamul Ibn al-Abar, da kuma Tahdhibul Asma'i wal Lughat, da Wafayatul A'yan, da Al-Mukhtasar, da Tarihul Islam na Imam Az-Zahabi, da Duwalul Islam, da Al-Ibra. Sannan akwai littafin Tazkiratul Huffaz da Mu'jamul Wadi. Sannan akwai Tatimmatul Muktasar, akwai Al-Bidaya wan Nihaya na al-Imam Ibn Kasir, sannan akwai Al-Ihada fi Akhbari Garnata, sannan akwai Al-Muraqaba Al-Ulya ko sannan akwai Ad-Dibaj, sannan akwai littafin Tabaqat da makamantansu. In ka bibiya zaka ga sama da littafi kusan 40 malamai suka yi tarjaman wato wane ne mai wannan littafi Alƙadi Iyad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Al-Imamu Zahabi da ya zo cikin Siyaru A'lamin Nubala, a littafin shi, a wannan littafi Siyaru A'lamin Nubala, a mujalladi na 20, shafi na 212, a tarjama ta 136, haka ya kawo sunansa, ya ce Alƙadi bin Musa bin Iyad al-Yahsubi. Al-Imam Zahabi sai ya ce masa al-Imamu, sai ya ce masa al-Allamatu. Al'allama shine malamin da ya tara ilimi ta kowane ɓangare, ya zama mutafannini.
Sannan alhafizu wahdahu, ya kira shi ice masa alhafizu. Mun ce a istilahin malami, in suka ce wani alhafizu, ba suna nufin wanda ya haddace Alƙur'ani ba, suna nufin mahaddacin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce masa Sheikhul Islam Alqadi Abul Fadl Iyad bin Musa bin Iyad bin Amr bin Musa bin al-Yahsubi al-Andalusi al-Busum al-Busti, sannan al-Maliki. Haka ya faɗi tarjamarsa a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Al-Imam Zahabi ya ce Alƙadi Iyad ana ce masa alƙadi ne saboda alƙali ne. Dama kalman alƙali ba la Hausa ba ne, Larabci ne. Alƙadi kawai, sai Bahaushe jure ce alƙali, shikenan kawai. To Alƙadi Iyad tahawwala jadduhum min al-Andalus, kakansu ya tashi daga Andalus zuwa ƙasar Fas, sannan sun masaka na Subta, shi yasa ake ce masa as-Subti. Ya zo i zauna wannan garin wanda Andalus, Spain, abun mamaki, daula ce ta musulunci a da. Manya-manyan malamai ta fitar da su, irin su Alƙadi Iyad ɗin nan wanda ake jingina su a cewa na wani al-Andalusi, al-Imam al-Qurtubi al-Andalusi, Ibn Hazm az-Zahiri al-Andalusi. Amma yanzu sai da ta dawo daga baya, akwai lokacin da kiran sallah kawai da aka ja ƙasar Andalus sai da abin ya zo ya zama abin mamaki. Sau da an riga an shafe tarihin musulunci a wannan. Ya faɗi cewa Alƙadi Iyad yana cikin waɗanda ba su fara koyon ilimi a al'adar Laraba waɗanda tun suna yara 'yan ƙanƙana, amma daga baya da ya shiga harkar ilimi kuma Allah Maɗaukakin Sarki yi masa nasibi a ciki. Ya ce wa awwalu shay'in akhadha anil hafiz Abi Ali al-Ghassani ijazatan mujarrada. Farkon abin da ya fara karɓa ijaza mujarrada ta fuskar ilimi. Wa kana yumkinuhu as-sama'u minhu, ya zai iya saurari ilimi amma bai yi ba, sai ya karɓi ijaza mujarrada. Fa innahu la hayatihi 22 ama, domin ya haɗu da shi lokacin yana da shekara 22. Al-Imam Al-Qadi ya yi tafiya zuwa Andalus a lokacin shekara tana da ainihin wato bid'a 500, wajen kusan shekara na ainihin wato 500. Sannan warawa anil Qadi Abi Ali bin Shukrata as-Sudafi wala zamahu, yayi karatu wajen wannan malamin, ya lazimce shi. Wa an Abi Bahar bin al-Asi wa Muhammad bin Hamdina wa Abul Husayn Siraj as-Sagir, sannan wa Abi Muhammad bin Attab wa Hisham bin Ahmad wa iddatin darewa. Wa tafaqqaha bi Abi Abdullah Muhammad bin Isa at-Tamimi wal Qadi Muhammad bin Abdullah da makamantan irin wa'annan malamai a da. Yanzu da yawa daga cikin ɗalibai sun samu jarrabawa, wani so yake kawai ya nuna cewa shi yayi karatu ne kamar wahayi aka mai daga sama, bai da malami. So shi yasa su a da ya zamanto ana lissafa adadin malaman da mutum ya karatu a gurinsu. Wannan suna ganin manƙaba ce, sharafa ce. Shi yasa ba malamin da za a zo a cika tarihinsa cikakke sai an kawo ga malaman da ya karatu a gurinsu. Wanda kai ba annabi ba ne, ba wahayi za a ma ba, to dole faɗi waye ya karantar da kai, ina kai karatu, daga nan za a gane nagartar karatun ko rashin nagartar karatun. Wannan yana ciki. Al-Imam Alqadi Iyad wastabahara min al-ulumi, ya zama kaman teku a cikin ilimi wa jama'a, dan haka ya tara ilimi. Wannan magana ce al-Imam Az-Zahabi yake faɗa cikin Siyar A'lamin Nubala. Wa allafa, yayi wallafe wallafe, wasarat bi tasnanifihi rukbanu, sai da zamanto ayari wanda suke tashi daga gabacin duniya zuwa a yammacinta, daga yammaci zuwa gabanci, suna tafiya da labarin ta'alifin da al-Imamu Al-Qadi yayi. Sannan ya ce washihu rasmuhu fil afaqi, mutumin da ya rayu a Spain ya sai gashi mun zauna a nan masallacin a Kaduna a Najeriya za a karanta littafin da ya rubuta, saboda labarin sa ya riga ya yaɗu a sassanin ƙasa. Khalaf bin Shakwalin yake cewa wa huwa min ahlil ilmi wat tafannun waz zaka'i wal fahmi. Yana daga cikin ma'abuta ilimin da Allah ya ba su ilimi fanni fanni, ga kaifin hankali ga kuma fahimta. Da haka sai ya zamanto an nemi alƙalanci shekara 2, shi yasa ake ce masa alƙali. Sannan kuma ya zamanto abin godewa, tarihinsa yana da kyau ta fuskar alƙalancin da yi. Sannan al-imam al-qadi Iyad thumma nuqila anha ila qada'i Garnatata falam yutawwil biha. Aka ɗauke shi daga inda ya alƙalanci aka canza masa guri zuwa Garnada, bai daɗe ba tsawon lokaci. Wa qadima alaina Qurtubatu fa akhadnahu, ya ce ya zo garin mu Qurtuba sai muka karɓe shi. Al-faqih Muhammad bin Hammad as-Subti yake cewa jalasa al-qadi, Qadi ya zauna lil munazara dan yi munazara, walahu nahwa min 28 sana, a lokacin da yake yana da kwatankwacin shekara ainihin wato 20. Wataƙila za ka yi mamaki, an ce maka bai fara neman karatu da wuri ba, kuma ya aka yi shekara 20 gashi kuma zai zauna yi munazara ta karatu. A wancan lokacin za ka ko da mutum zai kai shekara 8, 9, 10 a gidan karatu, ya riga ya taka, ya zama wani abin da baka tunani. Yanzu Manzumatul Qurtubi da ya rubuta, ai asali ya ce ya rubuta ta ne saboda ƙananan yara. To yanzu ko a manyan kowa ne ya Qurtubi? Wanda ya rubuta littafin Izziya cewa ya rubuta shi ne saboda ƙananan wa? Ƙananan yara. Dama yanzu babba nawa ne Izziya ta gagare shi? So saboda haka yake cewa ya zauna, sannan ya jibinci hukunci, ya zama alƙali. Wa lahu 35 sana, a lokacin da yake da shekara 35. Ya ce kana hayyinan min gairi da'afin, mutum ne da yake da sauƙin hali amma ba tare da ya mai da kanshi yana da ainihin wato rauni ba. Shi yasa abubuwa ne guda biyu: kakka zamanto mutakabbiri wajen mu'amalarka da mutane dan Allah ya baka karatu, domin idan Allah zai zargi wanda suke da kuɗi ya ce kalla innal insana la yatagha an ra'ahu stagna, to wanda yake da ilimi shine min babu aula ya cancanci zargi lokacin da zai wa mutane ainihin wato ɗagawa. Da wannan kuma ba shi yake nuna ba kuma kamar da kanka kaskantacce, wulakantacce, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan haka nan wajen abin da ya shafi lamarin gaskiya, sai ya ce tafaqqaha ala Abi Abdullahi Tamimi wa sahiba Aba Ishaq bin Jafar al-Faqih. Wayannan malaman ya abuce su. Walam yakun ahadun bi Subtata fi asarihi aksara tawalifa min tawalifihi. Al-Imam Az-Zahabi ya ce a wannan garin na Subta da ya zauna, babu wani mutum da ya rubuce rubuce irin yadda al-Imam al-Qadi yayi. Sai yake cewa a lahu kitabu Shifa, sai ce yana da littafi Ash-Shifa fi Sharafil Mustafa, wanda ya yi shi akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mujalladun, ya yi shi mujalladi ɗaya, amma asali za a ga cewa mujalladi ne guda biyu shi wannan littafi na Ashifa. Sannan ya kawo littattafan da ya ainihin wato rubuta. At-tarikhul ladhi arba ala jami'il mu'allafati jama'a fihi, yayi rubuce-rubuce akan wannan. Daga cikin rubuce-rubucen da shi Alqadi Iyad yayi, bai talifi na littattafai da yawa ba da za a ci ya rubuta. Yanzu kaman Al'allamatul Albani a nan kusa-kusa, ranan nan na duba wata ƙa'ima tsakanin littattafan da ya rubuta da wanda ya yi musu ta haƙiƙi da takhariji da waye. Al'allamatul Albani ya rubuta littafi kusan 300 kafin ya bar duniya. Kaga ta'alifin yana da yawa. To amma shi Alƙadi Iya sun ce bai yi wallafe wallafe da yawa ba. Wa inna ma Allah subhanahu wata'ala rubutun da ya kuma Allah ya sanya wa rubutun albarka, yana da kima. Daga ciki akwai Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Sahihi Muslim wanda ya rubuta. Sannan daga ciki akwai wannan littafin nashi Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Sannan akwai Mashariqul Anwar ala Sihahil Asar. Wannan suka ce wa huwa kitabun mufidun fi tafsir gara'ibul hadisi.
Littafi ne da yake da muhimmanci wajen fassara gara'ibul hadis. Kamar yadda ɗalibai suka sani cewa akwai harshe na Larabci wanda shi in ana so a gane abu akan koma zuwa ga ƙawamisu na luga ne. To akwai ƙawamisu na malaman tafsiri, sannan akwai ƙawamisu na malaman hadisi. Idan kaga kalma kana karatun hadisi baka gane ba, to in ka koma littattafan luga kaga ga abin da suka ce, to kuma ka sake komawa littattafan garibul hadis. In ka ce za ka dogara da fassarar lugar Larabci da shi za ka fassara hadisin manzan Allah, to wallahi za ka yi ɓanna. Wannan yasa duk wanda ya karanta Riyadus Salihin na al-Imam Nawawi, za ku ga in ya kawo wasu kalmomi sai fassara maka da kanshi, saboda yare ne na malaman hadisi, ba tsantsagwaron zunzurutun Larabci ba ne kawai. To wannan akan wannan yayi rubutu al-muqtasu bi kitabi as-sihah salasa, wanda yake banci yayi shi ne kalmomin da za su fassara maka littattafan hadisi guda uku: al-Muwatta wa Sahih al-Bukhari wa Sahih Muslim. To duk wata kalma da za ta zamanto tana da matsala, idan ɗalibin karatu ya ci karo da ita, akan wannan Alƙadi ya rubuta littafin wannan Mashariqul Anwar ala Sihahil Asar, wanda ya ƙunshi garibu ne na kalmomi cikin Bukhari da Muslim da kuma Muwadda ta al-Imam Maliku, tun da ba Maliki ne. Sannan littafi na huɗu da Alƙadi ya rubuta akwai Al-Ilam bi Hudud Qawaid al-Islam. Sannan Alƙadi ya rubuta littafin Al-Ghunya. Sannan akwai littafin Tarku Tartibul Madarik wa Tanwirul Masalik li Ma'rifati A'lami Madahib Maliki, ya rubuta wannan. In kana so ka san abin da ya shafi manya-manyan malamai na Malikiya, to sai ka koma wannan abin da ya shafi littafin Tartibul Madarik ɗin wanda shi Alƙadi ya rubuta. Sannan littafi na bakwai akwai At-Tanbihatul Mustanbada alal Mudawwana, wanda shi Alƙadi ya rubuta. Sannan littafi na takwas akwai Mazhabul Hukami fi Nawazilil Ahkami. Sannan littafi na takwas da ya rubuta ko na tara akwai Al-Ilma'u ila Ma'rifatu Usulir Riwayati wa Taqyidis Sama, wanda shi Alqadi ya rubuta. Don kuka lura, zaka ga mafi shaharar littattafan da ake kawowa ya rubuta cewa babu littafi mafi kima kaman ainihin wato wannan. Al-Imam Az-Zahabi da ya gama cikin Siyar A'lamin Nubala sai ce: qultu, sai na ce, tawalifuhu nafisa, dukkan rubuce-rubucen da ya suna da tsada. Sai ya ce wa ajalluha wa ashrafuha Kitabu Shifa. Ya ce duk littattafan da ya rubuta babu kamar wannan littafin nashi na Ashifa. Saboda me? Saboda littafi ne da zai tattauna akan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a muqaddima zaka ga inda yake cewa lokacin da aka nemi ya rubuta wannan littafin, ya ce to magana akan abin da ya shafi lamarin Annabi daji ne wanda yake ihun ka banza, wanda tsuntsu ɗan durwa, an gane, wani tsuntsu ne da Allah subhanahu wata'ala ya mai basira, yana iya doguwar tafiya mai tsawo ta kwanaki, kuma in ya tashi dawowa, inda ya dawo ya bari zai iya ganewa. Kai wasu suka ce sanda ya tashi zai bar gurin, hatta ganyen da ya buga sanda zai bar gurin, in ya tashi yana iya gane in ya dawo wani ganye ya buga kafin ya sauka. Ya ce amma irin wannan tsuntsun ɗan durwa yana iya ɓacewa a irin wannan dajin wanda yake ihun ka banza ne. Idan ka shiga, in yana da alaƙa da magana akan abin da ya shafi shine. Al-Imam Zahabi ya ce laula, ba dan ma qad hasha hu bil ahadith al mufta'ila ba, ba dan abin da al-Imam Ibn ya zo ya kawo ya cika shi da hadisan da wasu hadisan ba su tabbata ba, amma ya kawo. To kaga haƙƙi ne gare mu in mun zo mu ce to wannan hadisi gashi Alqazi Iyad ya kawo kuma yana da alaka da manzon Allah. Yace amala imamin la naqda lahu fi fannil hadisi wala zawqin. Yace al-Imam Alqadi Iyad yayi ƙoƙari a cikin fannin ilimin hadisi, amma ba dan ya cika ya kawo wasu hadisai da ba su tabbata ba, ya ce da shikenan. Sai ya ce wallahu yusibuhu ala husni qasdihi.
Manufar da ya kyakkyawa na ya ba manzon Allah kariya, ya faɗi darajojin manzon Allah da martabar manzon Allah, sai ce Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lada. Sannan wayan fa'a bi shifa'ihi, sannan Allah ya amfanar da mu da wannan ashifar tashi. Sai ya ce wa qad fa'ala wa kaza fihi min at-ta'wilat al-ba'idat al-alwan. Yace haka nan ya kawo fassarorin da suke suna da nisa, wanda suna ɗaukan fuska ta nan da fuska ta nan. Ma'ana ya kawo wasu maganganu a cikin ashifa ɗin wajen fassara wasu ayoyin da kuma fassara wasu hadisan. Abu ne wanda yake yana da nisa dangane da abin da ya shafi gaskiya. Sai yake cewa annabin mu Annabi Muhammad ganiyun, ya wadatu, bi madhati tanzili anil ahadisi, yaban da Allah ya wa manzon Allah a Qur'ani da hadisai ingantattu da suka tabbata. Annabi ya wadatu da wannan, bai buƙatar sai an kawo hadisin da bai tabbata ba sannan a tabbatar da darajar manzon Allah. Su kuma 'yan bid'a na daga cikin matsalar su, in suka kawo hadisi, in ka ce bai inganta ba, sai su ce to kin annabi kake, shi yasa kake jin haushi a faɗi falalarwa falalar annabi. To shine sai yake cewa wa bima tawatara min al akhbari an al ahadi wa bil ahadith an nadhifa al asanidi, da abin da ya zo mutawatiri na hadisai da hadin da suke na ahad ne da hadisan da suke masu tsafta ta fuskar isnadi, anil wahiyati, dangane da hadisan da suke wahiye ne. Yace falimada yaqumu ko ya qaumi nashba'u bil mawdu'ati? Dan me ga hadisan da suka tabbata, ai ba mu buƙatar hadisan da suke na ƙarya ne mu kosar da kanmu da su. Sai ya ce fa yatatarraqu ilaina maqalu zawul gill wal hasad. Daga lokacin da kake magana abu bai tabbata ba, yanzu za mu zo maganar abin da ya shafi maganar cewa Annabi Adamu sanda ya ci bishiya ya yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Kaga hadisi ne na ƙarya, bai tabbata ba, amma lokacin da zaka rushe shi, dan bid'a sai koma gefe sai ce haushin annabi kake ji, shi yasa zaka yi wannan. Sai ya ce walakin ma la ya'lamu ko man la ya'lamu, sai dai wanda bai sani ba, ma'azurun, uzuri kake masa. Sai ya ce fa alayka ya akhi bi kitabi dalailin nubuwa lil Imam al Baihaqi, fa innahu shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa nur. Sai al Imam az-Zahabi, kun ga akwai maganar da idan malami yakan yi ta ne da zamani da lokaci da guri. Yanzu dalailin nubuwa na al-Imam al-Baihaqi da shi al-Imam az-Zahabi yake cewa to yana maka wasiya dangane da shi. Ba fa littafi ba ne ƙwaya ɗaya, littafi ne mujalladi 9 ba. An fahimta yi? To su kaga a zamanin su can ta yi karanta littafin dalailin nubuwa na al-Imam al-Baihaqi mujalladi 9 ba aiki ba ne. Shi yasa ya ce yana maka ishara da wa da shi dalailin nubuwa na al-Imam al-Baihaqi. To amma yanzu kace za a sa littafi mai mujalladi 9, shekara nawa za ana fafatawa? Eh, kaga sai da hali. To shi yasa akwai matsaloli da malamai suka saka a littattafai. Wasu suna magana ne gwargwadon zamaninsu da lokacinsu da irin al'ummar da suke rayuwa a cikinta. Na faɗa muku na ce yanzu inda za a ɗauko Bukhari a saka, a fara daga isnadi, haddasa na fulano, to wannan rawun kwa haɗe, sai mu tsaya sai mu ce to wannan rawun da kake gani a hadisi ana haddasa na ɗin nan, to shine an wane, to wanan nan fa shine wane, a guri kaza aka haife shi, ya yi karatu gurin wane da wane, ya rasu gurin wane. Ashe to wani da zaran ya zo ya ga an ce haddasa na fulano, wataƙila a sati ya ga zama na farko ko matanin hadisin ba a taba ba, ana tarjaman mazajen ne, zai ce kawai ɓata lokaci ake, a tsallake wa'annan malam a tafi mai annabi ya ce ne, abinda zai ce kenan. To su kuma a ƙa'idar su wannan abin da kake gani haddasa na fulano, akhbarani wani, anba'ani wani, an fulani, wallahi a ƙa'idar su da an ce akhbarani fulanun, to wanan sun san waye shi, a ina aka haife shi, shi ya taso, amintacce ne da za a ce an karɓo magana daga gurin shi a jingina ma annabi ko ba amintacce ba ne. Su duk sun san wannan. To wannan shine. To kaga yanzu shawarar da al-Imam Zahabi ya bayar Sai dai wataƙila mu koma mu gani wannan littafin na Dala'ilin Nubuwa na Imam al-Baihaqi, akwai malamin da iktisarin shi. To wataƙila in an yi muktasar ɗin shi, an yi summarizing ɗin shi, to sai dai a karanta muktasar ɗin mujalladi taran gabaki ɗayan shi, sai dai ɗaliban karatu masu bincike yanzu su za su iya koma ma littafin al-Imam al-Baihaqi. Amma jama'a gari a zo a sa littafin mujalladi 9 a ce za a yi karatu, to wannan kuma ka san ba zai yiwu ba. Sai ya ce wa qad haddatha anil qadi khalqun min al ulama, jama'a da yawa daga cikin malamai sun yi karatu wajen Alqadi Iyad, minhum al-imam Abdullahi bin Muhammad al-Ishiri, sannan wa Abu Jafar bin al-Qasil al-Garnadi, sannan wal Hafiz Khalaf bin Bashkwal, sannan wa Abu Muhammad bin Ubaidillah al-Hajari da Muhammad bin al-Hasan al-Jabiri, sannan da kuma ɗansa shine Alƙadi Muhammad bin Iyad Qadi Daniya. Wannan ya'in na da take akwai waƙoƙinsa da yayi shi Alƙadi Iyad wanda malamai suke kafa hujja da su. Alƙadi Iyad, kamar yadda muka faɗa, ya rasu in ja Imamu Zahabi ya ce qultu, sai ya ce balagani annahu qutila birrimahi li kaunihi ankara ismata Ibnu wato Tomar. Akwai wani mutum da ya zo a wannan shekarar ana ce masa Ibnu Tumart, ya zo ya ce shi almahadi ne. Yan Shi'a ba suna da mahadi ba? Mahadi guda biyu ne: akwai mahadi na sunna, akwai mahadi nawa na Shi'a. To abinda mutane da yawa ba su sani ba, akwai shi'o'in da tuni mahadinsu ya bayyana. To wannan mutumin lokacin yana da mulki a hannun shi, sai ya zo ya yi da'awar cewa shi mahadi ne ya bayyana, kuma ya nemi Alƙadi Iyad yana so sai ya rubuta littafi ya tabbatar wa da duniya cewa shi ne mahadin da ya bayyana yanzu. Da Alƙadi Iyad ya ƙi rubuta littafi, dalilin da ya sa aka kashe shi kenan. An fahimta yi? Dalilin da ya sa Al'imam Alƙadi Iyad ya mutu kenan. An nemi sai ya rubuta littafi ya tabbatar da cewa wannan mutumin mahadi ne, wannan mutumin ma'asumi ne, shi kuma ya ce ba zai rubuta ba. Shi yasa nake ba 'yan uwa haƙuri kullum a kwanan nan, na ce hanyar haka take, ba daɗi take da shi ba. In ka karanta littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari, yadda al-Imam al-Barbahari ya mutu, abin zai baka tsoro. To haka hanyar take, ba daɗi take da shi ba. Kakka ɗauka cewa wai malanta daɗi take da shi. Wallahi cike take da jarrabawa a ciki. To wannan yana ciki. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe akan wannan gaba kafin mu ɗan taɓa karatun koda kaɗan ne a littafi. Yanzu mun faɗa mun ce al-Imam Alƙadi Iyad kashe shi aka yi, kuma ga dalilin mutuwarsa. Hadisi ƙwaya ɗaya nake so in kawo. Yanzu ina ganin watakila ke yi ba mamaki waɗanda duk suka san Alƙadi Iyad da littafin shi, wataƙila wani bai taɓa jin cewa kashe Alƙadi Iyad aka yi ba in ba yau ba. Eh, kuma wani bai taɓa jin cewa wanda suka kashe Alƙadi Iyad ba suna da intisabi zuwa ga da'awar shi'anci ta fuskar cewa wannan shi mahadi ne. Ba taɓa ji ba. A gurin wayannan 'yan ɗariƙun ko suna karantar da Ashifa, ba ka ji a bakinsu cewa Alƙadi Iyad kashe shi aka yi kuma ga dalilin mutuwarsa. Don me? Saboda wanda ya yi kisan, wataƙila tono cewa waye ya yi kisan zai sa su samu matsala ta fuskar alaƙa, shi sa ba za a sani ba. To bari rufe da hadisi ƙwaya ɗaya. Kun san akwai hadisin da Annabi ya yi magana akan sifa ta kawaris ko? Annabi ya faɗa daga cikin sifofinsu akwai attahalik, akwai ajiye gemu, akwai me kaza kaza, wa'annan sifofin nasu. Dan girman Allah, sau nawa kuka sha jin yan ɗariƙu suna cewa wannan sifar ahli sunna ne ke da ita? Dala suna karanto hadisin su jingina mana ko ba sa yi? Eh, to bari zan karanto maka wani hadisi zaka ji a cikin sifar kawarij da Annabi ya faɗa, wanda wannan riwayar na rantse da Allah baka taɓa jin ta ba a bakin yan ɗariƙu. Sannan sai in fitar maka da hukuncin da nake so in fitar maka da shi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad, Da 38. Sannan ya tabbata cikin littafin ɗansa as-Sunna na ɗan gidan al'imamu Ahmad, 1504, da kuma littafin as-Sunna na a wannan Abubakar bin Abi Asim, 920 da ainihin wato tara. Wannan hadisin, abinda Miqsam Abul Qasim Maula Abdullahi bin al-Haris bin Nawfal yake cewa kharastu ana, na fita ni wa Tildu bin Khilab al-Laisi. Wayannan ya ce mu bi muka fita, hatta ataina Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, muka zo muka samu Abdullahi dan Amr dan As. Da muka zo muka same shi, huwa yatufu bil baiti mu'alliqan na alaihi bi yadayhi, yana dawafi a ɗakin Allah, ya makale takalmansa a kafaɗa. Fa qulna lahu, sai muka ce masa: hal hadarta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina kallamahu at-Tamim bin yawm Hunain? Yace suka tambaye shi, dan Allah kana nan ranar Hunain, ran da Annabi ya rarraba wa mutane dukiya, sanda wannan matsalar ta faru ranar Hunain, kana nan lokacin da wannan mutumin Zulkuwaisara at-Tamimi ya zo ya ma Annabi magana? Qala, sai ce: na'am, eh, ina nan. Yace aqbala rajulun min Bani Tamim yuqalu lahu Zulkuwaisara. Yace wani mutum daga cikin kabilar Tamim ana ce masa Zulkuwaisara ya gabato. Fa waqafa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zo ya tsaya kan manzon Allah. Wa huwa ya'idu an-nas, alhalin lokacin manzon Allah yana wa mutane karatu. Fa qala, sai ya ce: ya Muhammad, qad ra'aytu ma sana'ata fi hadha al-yawm. Yace wa manzon Allah, ai na ga abin da kai a yau. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce masa: wa kaifa ra'aita? To da kaga abin da na yi, me kaga na yi yau? Qala, sai ce: lam araka adalta. Yace abin da kai na raban ganima, ni ban ga kai adalci ba. Qala, sai mai ruwaya ya ce fa gadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya fushi. Thumma qala, sannan sai ya ce: wai haka kai canka, in lam yakun al adlu indi, idan ni ban yi adalci ba a matsayina na manzon Allah, fa inda man yakunu, to waye kuma zai yi adalci? Fa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu: ya Rasulullahi, ala naqtuluhu? Umar ya miƙe ce: ya Rasulullahi, wannan mutumin ba zan kashe shi ba kuwa? Qala, sai manzon Allah ya ce: la, da uhu, ƙyale shi. Sai ya ce: fa innahu sayakunu lahu shi'atun. Sai manzon Allah ya ce ƙyale shi, nan gaba yana da wasu 'yan shi'a. Kun ga daga cikin sifar Zulkhuwaisira at-Tamimi, sai Annabi ya amfani da lafazin wa? Shi'a. Amma shin wannan lafazin hadisin kana jin shi gurin sufaye? Ba ka ji. Sai Annabi ya amfani ya ce ƙyale shi, yana da wasu 'yan shi'a ya ta'ammaku na fiddini, za su dinga zurfafawa cikin addini, hatta ya kharuju minhu kama ya kharuju sahmu min ar-ramiya, har sai sun fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga ciki. Menene dalilin da yasa na kawo wannan hadisin a yanzu? Dalili ƙwaya ɗaya ne. Yanzu yau da a ce Annabi ya amfani da lafazi ya ce ko Wahabiya ko Salafiya, ai da mun shiga uku ai. Abinda ma ba a faɗa ba sun juya sun ce da mu ake, ballantana a ce an samu wata shubha shubha, kaga an shiga uku ko? To yanzu daga cikin lafazin da Annabi ya faɗa, mutanen Zulkhuwaisira at-Tamimi, Annabi ya faɗa ya ce fa innahu sayakunu lahu shi'atun yata'ammaquna fid din, yana da wasu 'yan shi'an da za su dinga zurfafawa a addini. Yanzu za mu jira, yanzu za mu ji me za su ce. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu tafi littafi kai tsaye, mu ɗan karanta kaɗan koda ba yawa, tunda yau ita ce rana ta farko. Malam yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Shine na farko ko? Sai ya ce qala al-faqih al-qadi al-imam al-hafiz Abu al-Fadl Iyad bin Musa bin Iyad al-Yahsubi rahmatullahi alayhi. Amma wannan qala al-faqih ba shi ba ne in rubuta a ciki, ya ce qala al-faqih. An fahimta yi? Tare da cewa in ya kai matakin ya faɗa, in ya faɗa ba matsala. Akwai wani abu da aka yi mana a nan ƙasar wanda yana cutar da addini.
Mutum ne zai shekara 20, 25, 30 yana koyan, yana karatun addini, amma har gobe har jibi bai yadda ya amsa sunan malanta, saboda da ya amsa za a ce ai an ce man ƙala ana falaisa me. Waye ya faɗi wannan magana? Annabi ne ya faɗe ta ko Allah ne ya faɗe ta? Yanzu in na ce ni musulmi ne, wannan kuma sai nuna ni ba musulmi ba ne? To an ce man ƙala ana falaisa me, falaisa huwa. An fahimta? To shi yasa idan kana neman yankin da Allah ke ma al'umma baiwa, sannan kullun danna baiwar ake yi, ba ma a yadda. Wani lokaci mutum ya taso a environment ɗin nan namu, wallahi sai ya fita ya bar yankin sannan ake gane ma Allah ya mai baiwa. Sannan in a karatu ne, wani kullun danne ka yake ƙoƙarin yi, kullun duk maganar da zaka faɗa zai ce karambani ne, har yanzu baka san komai ba, karambani ne, har yanzu mai ka sani, bai kamata ba kai wannan. Alhali kuwa ku ɗauke karatun addini, yau idan mutum ya je karatu ya zama likita, dala idan ya zo zai gabatar da kanshi, tsuran sunan yake gabatarwa, shine wane, ko cewa yake ni ne daktawa ne. Idan mutum ya je ya zama ya yi karatun lauya ya gama, idan ya zo idan zai gabatar da kansa, tsurar sunansa yake faɗa, ni ne wane, ko cewa yake ni ne baristawa ne? A to don me yasa wa'annan duka Allah zai musu baiwa, idan sun zo gabatar da kansu za su faɗi matsayinsu kuma ba mai musu inkari, amma kai in ka zo ka ce ni a matsayina na malam wane, kai kuma abin sai ya zama matsala? Me yasa? Ka faɗa abin da baka cancance shi ka faɗa ba, wannan ne matsala. Amma in ka tabbatar ka cancanwa kanka abu, in ka faɗa, ni bana ganin akwai matsala a ciki. Wannan kenan. To shine yake faɗa, yake ta alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah al-munfarid bismihi, wanda yake makaɗaici ta hanyar sunansa, al-asma, wanda yake shine mafi ɗaukaka, Allah subhanahu wata'ala, wanda za mu ga Alƙur'ani suratul Fatiha da wannan sunan ya fara na alhamdu. Surori guda biyar suka fara da alhamdu, guda huɗu suka ƙare da ainihin wato alhamdu. Daga lokacin da mutum ya ce alhamdu, to duk wata sifa ta kamala ya tabbatar wa da Allah, kamar yadda duk wata sifa ta naƙasu ya kore ma Allah subhanahu wata'ala ita. Dan an ce in an ce alhamdu, to Allah subhanahu wata'ala shine wanda wato cancanta da in kai wato duk wata godiya da za a yi, to tana komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala farko da ƙarshe ne. Sannan al-muqtassi, wanda yake banta bil izzil ahma, da buwayar da yake shine yake katangagge, ya samu izza, wato Allah madaukakin sarki yana da buwayar da take ita ce wato katangaggiya, ta yadda izzar Allah da buwayarsa ba ta da wani abu da zai zo ya iya samunta na matsala, wani ya kawo mata farmakin da wani abu zai same ta, babu. Saɓanin wani mai mulki na duniya, in yana da mulki yana jin tsoron daga mataki na ƙasa ya dawo mataki nawa? Daga gidan mulki ana iya komawa gidan ina? Gidan yari. Komai yana iya faruwa. Alladhi laysa lahu dunaha, alladhi laysa lahu dunahu muntaha, wanda babu wani makura wanda ya kamata a nema in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan wala wara, babu makura, allazi laysa muntaha, wanda babu makura dunahu in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Wala wara'ahu marma, sannan babu wani abin nema bayan Allah subhanahu wata'ala. Az-zahiri, wanda yake mabayyani, la takhayyulan, ba wai ta hanyar wahami ba, wato takhayyul akan ce tasawuran ko ta hanyar zato, sannan wala wahaman ko ta hanyar dinuwa. Albatini, wanda yake ainihin wato wanda yake ɓoye, taqaddusan, ta fuskar tsarki, la uduman, ba wai babu shi ba. An fahimta yi? Shi yasa ayoyin Qur'ani zaka ga ba wai suna zuwa ba ne sai sun tabbatar maka da cewa akwai Allah. Duk abin da zaka gani na Alqur'ani Sai dai tabbatar maka da cewa sifa ce na wa dama wanda akwai shi dama. Dan wanda babu shi, shi ake ƙoƙarin a tabbatar da wa kasantuwar akwai shi din. Shi yasa sai ce afillahi shakkun. Yanzu akan lamarin Allah ma akwai wani kokonto? Babu. Sannan ba wai dan babu shi ba ne, a'a, akwai shi Allah subhanahu wata'ala din. Da haka dan baka gan shi ba, baka cewa ƙarya ne babu shi. Kun san akwai masu kafa hujja da hankali, saboda ya daga wannan abu sai ce me wannan, sai a ce kaza ne, sai ce to duk abin da yake akwai to ya kamata a yi me a gan shi. Shi yasa Annabi Musa da ya je miƙati ya ce yana so zai ga Allah subhanahu wata'ala, da bai gan shi ba, Allah ya ce ya yi falamma afaqa, sanda ya farka ce ya qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Mutum ɗaya ne ake da saɓani a duk duniya sama da ƙasa cewa ya ga Allah ko bai gan shi ba, shine annabin mu Annabi Muhammad. Wasi'a kulli shay'in rahmatan wa ilman, Allah ya yalwaci kowane irin abu ta fuskar ilimi da ainihin wato tausayi. Wasbaga, Allah ya kwararo ala auliya'ihi, akan waliyansa, ni'aman, ni'imomi, umman, wacce ta riga ta game. Wa ba'asa fihim rasulan, ituro manzo, min anfusihim, ko daga gare su, sannan ya turo anfusihim, mafi tsadarsu. Akwai ƙira'a da za mu ci karo da ita nan gaba ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. To akwai ƙira'a na laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mafi tsadarku, araban wa ajaman, Larabawa da wanda ba Balarabe ba. Da haka duk wani mutum a duniya in dai ba Balarabe ba ne, to shi ba ajame ne. Saboda haka kawai ya maka dodoro da wai rubutun da ake rubutawa a da da Larabci, amma da wasu sai a ce maka ajamu ne ko. To yanzu wannan kalandar da aka rubuta, wannan Larabcin shine Larabci. Duk rubutun da ka gani a nan gurin, in dai ba Larabci ba ne, to shi ma ajamu ne. Kada wani ya maka dodorudo. Duk wani mutum a duniya wanda ba Balarabe ba, to ajamu ne. Wa azkahum, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsarkin mutane mahatidan, sannan wajen ainihin wato asali, wajen ainihin wato asali, wa man da kuma ainihin wato ƙaruwa. Wa arjahihim, sannan Annabi shine mafi rinjayen mutane aqalan, wajen hankali, wa hilman, da kuma haƙurin da yake akwai tsananin dauriya a ciki. Saboda haka shi yasa bincike ya nuna cewa ba za ka taɓa samun mutumin da ya fuskanci jarrabawa ba irin yadda manzon Allah ya fuskance ta. Da haka yanzu duk wanda ya rayu da baban shi da maman shi a nan gurin zai faɗa maka irin tawaya da naƙasu da ya samu sakamakon bai rayu da iyayen shi ba, zai faɗa maka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe sa, ya ɗauke mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. Sanda aka ce ba babanka ba mamanka, idan kana da kakanni, ƙaunar da suke ma iyayenka sai ƙaunar ta tashi tasu sai ta dawo kanka. Kakansa Abdulmuttalibi yana kula da shi, rene shi, yana da shekara 2. Lokacin Annabi shekarunsa 8 a duniya, Allah ya sake ɗauke shi. Sannan wanda ya zo ya kula da shi, Abu Talib. Duk in ka karanta littattafan siyar tarihi za a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da babansa irasu walam yatruk lahu shay'an min al-mali, bai ban masa wani abu na dukiya ba. Sai an tara tumakin mutane da awakin mutane, ya tafi kiwo da su, ya wuni ya dawo, a biya shi akan wasu ƙaraɗi, wasu 'yan kuɗi da su yake rayuwa a matakin farko. Aka zo ya auri mata na Khadija a daidai lokacin da yake buƙatar gudunmawar ta, Allah ya ɗauke. Da haka wannan yasa duk wani mutum da ya ɗanɗani zafin maraici a duniya bai kai manzon Allah ba. Wannan yasa Allah ya kaito mana a Qur'ani yana ce masa alam yajidka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya muka yi maka makoma ba. Sannan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ga matarsa ta rasu, duka da ya haife su in ba na Fatima ba, duka a gabansa suka rasu, shi ya rufe su. To shi yasa ya zamanto manzon Allah ya fi kowa rinjayen hankali.
Sannan wa hilman, ga kuma haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. Sannan wa awfarihim, ya fi kowa cikakken ilman, ilimi, wa fahaman, da kuma fahimta. Wannan babu wani mahaluki da isa ya ja akan wannan. Wa aqwahum, sannan ya fi kowa ƙarfin yaqinan, tabbaci akan lamarin Allah shine yaqini, wa azman, da kuma ƙarfin himma. Wa ashaddihim bihim ra'afatan, sannan annabi ya fi kowa tsananin tausayi ga al'umma, wa ruhuman, da kuma jin kai. Zakkahu ruhan, Allah ya tsarkake annabi ta fuskar rai, sannan wa jisman, da kuma jiki. An fahimta? Ya tsarkake manzon Allah ta fuskar ruhinsa, domin abu guda biyu ne suka haɗu suka yi ɗan adam: akwai aljasadu, sannan akwai arruhu. Shi aljasadu abin da ke gina shi shine abinci. Da haka shi yasa Allah ke saukar da ruwa daga sama don ya zamanto sababin abincin da ɗan adam zai samu. Yanzu kuna kallo wasu guraren da aka riƙe ruwa har yanzu ba a yi ma, ana cikin matsala. Wannan ruwan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce: awalam yaral ladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in. Mun sanya da ruwa ne kowane ɗan adam zai iya rayuwa. To Allah ya saukar da ruwa daga sama saboda sababin abincin da ɗan adam zai samu. Sannan sai kuma ake saukar da wahayi daga sama saboda shi kuma yana da alaƙa da ruhi. Shi yasa a duk Qur'ani babu inda zaka samu Allah ya jera rantsuwa guda 11 ya kawo jawabin rantsuwar sai abin da yake da alaƙa da ruhin ɗan adam. Tun daga washamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was sama'i wama banaha, wal ardi wama dahaha, wa nafsin wama sawaha, fa alhamaha fujuraha. Sai ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. To a gurin Allah subhanahu wata'ala rayuwar ruhi ta fi muhimmanci sama da rayuwar gangar jiki. Wannan yasa mala'ikan da ke kawo wahayi, mala'ika Jibrilu, ya fi mala'ika Mika'ilu daraja a gurin Allah, wanda yake kula da ruwa da fitowar tsirrai da abinci da waye da waye. To Allah da ya tashi, bayan ya tsarkake ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ya zo ya tsarkake jikin annabi, ta yadda jikin annabi ya samu kariya da abinci wanda zai ci da sha da komai. Wallahi yana samun tasdidi da kulawa ce daga gurin Allah. Abinda duk manzon Allah zai ci ya zama matsala, kai hatta yanayin ya zai kwanta, Allah ke tsarawa annabi ga yadda yake so ya kwanta don kada a samu matsala, sallallahu alaihi wasallama. Wa hashahu, Allah madaukakin sarki ya tsare manzon Allah daga aiban wa wasman, aibi da kuma abin da ya shafi ainihin wato a matsala. Duka aibu na farko muna iya fassara shi da aibu wa wasman da kuma abin kunya. Wa atahu hikmatan wa hukuman, Allah ya ba annabi hikima da kuma hukunci. Shi yasa duk inda zaka fassara kalman alhakimu a Qur'ani, to ya ƙunshi abu guda biyu: Allah shi ke hukunci, sannan yana da hikima wajen duk inda kaga Allah ya ɗora abu, to nan ya kamata a ɗora abu. To yadda kaga haka, tunda annabi ɗan saƙo ne daga gurin Allah, haka Allah ya cika manzon Allah ga hikima, sannan kuma yana hukunci a madadin Allah subhanahu wata'ala ne. Wa fataha bihi a'yunan umya, sannan idanun da suke markafi ne Allah ya amfani da annabi ya buɗe su. Wa quluban gulfa, zukatan da suke rufaffu ne Allah ya yi amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe su. Wa azanan summa, kunnuwan da suka zama kurami Allah ya yi amfani da manzon Allah ya buɗe su. Fa amana bihi, sai suka yi imani da shi. Wa azzarahu, suka karfafe shi. Wa nasarahu, suka taimaki manzon Allah. Suwaye? Man ja'ala Allahu lahu, wanda Allah ya sanya gare shi fi magnami sa'adati qasman, a cikin rabon ganimar arzikin lahira yana da rabo. Shi yasa kaga can Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To ba wanda zai ƙarfafa annabi Yayi imani da shi, ya bi manzon Allah, in ba Allah madaukakin sarki ya sa yana da rabo a lahira ba. Shi yasa farkon alaƙar cewa suka yi, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Allah, mun ji wani mai kira yana kira yana cewa a zo a yi imani, mun kuma sai muka yi imani. Da haka Allah, tunda mun imani, rabbana fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. To shine sai ya ce wa kadzaba bihi, sai suka ƙaryata shi, wa sadafa, sannan suka juya baya, an ayatihi, dangane da barin ayoyin da manzon Allah ya zo da su daga gurin Allah. Man kataballahu shaqa'a hatman, wanda Allah ya rubuta masa taɓewa dole a lahira sai ya samu matsala. Shine abin da Bahaushe ke cewa idan da rabon a sha duka, bari ba ta maganin komai. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, wala yanfa'ukum nusi, nasihata ba za ta yi muku amfani, in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughyikum. Sai ya ce wa man kana fi hadhihi a'ama, dan mutumin da ka gan shi makahu ne na zuciya a duniya, to fa huwa fil akhirati a'ama, a lahira sai ya tashi makahu bai gani. Sai ya ce sallallahu wa sallama, Allah ka ƙara salati, tsira da aminci su ƙara tabbata, tanmu wacce za ta ci gaba da ƙaruwa, watun ma kuma a ci gaba da ƙara ta akan wannan annabin, wa ala alihi, da mutanen gidansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallama tasliman, sannan tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su. To yanzu malam zai fara magana, shine zai ce amma ba'adu, bayan muqaddima, ashraq Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqini. Kai wanda zaka saurari karatu, Allah ya haskaka zuciyata da taka da hasake na yaqini, sannan Allah ya tausaya min, ya tausaya maka da abin da ya tausaya ma masoyansa masu jin tsoronsa. To sai ya shiga muqaddima, bayani akan abin da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka mutane su yi haƙuri, wannan rana ce ta farko, kuma insha Allah karatun zai ci gaba da zuwa mutane duk ranar Laraba a wannan masallaci da izinin Allah. Abin da nake so zan rufe saƙo.